A saka.
To dakta, a wancan lokaci su waɗannan gwarazan 'yan siyasa waɗanda tarihin Najeriya har abada ba zai taɓa mantawa da su ba, yaya suka ɗauki siyasar a cikin zukatansu, kuma ta wace hanya suke gudanar da ita?
Alhamdulillah, mutane ne da suka ɗauki siyasa domin su ga cewa sun yi amfani da ita su ciyar da ƙasar su gaba, ba su ciyar da kansu gaba ba.
Kinan ba kawunansu suka yi ba.
Ba kawunansu ba, kuma danginsu ba, 'yan uwansu ba, a'a, ba ɓangaren su a'a, saboda ƙasa ta ci gaba gaba ɗayanta.
Gaba ɗaya a gudu tare.
A gudu tare, a tsira tare. Saboda me? Saboda idan aka yi haka, nan ne ƙasa za ta ci gaba. Amma idan aka ce za a yi al'amari na ɓangaranci, to kaga ina komai zai koma gefe ɗaya, sannan kowa zai zura kowa ido, ai ka cuce ni, ai ba ka so na, ai kai ka fi son naka.
Haka za a yi ta suka tsakanin
Kaga ba za a samu kaga za a yi ta kuka da soke-soke, kaga kuma ba za a samu ci gaba ta haka ba. Zai wahala.
To dakta, bayan wannan irin ƙudurce-ƙudurce da suke da shi, akwai wasu abubuwa da za mu iya kalla waɗanda suke bayyana mana da hakan a zahiri?
A sosai. Ka ɗauki waɗansu al'amari, ko kuma in ka ce za ka yi kwatanci da abin da ke faruwa yanzu, in ka ɗauki duk ɗaya daga cikin mutane huɗun da muka lissafa, a tambaye ka wace irin dukiya ka ga sun kai, hatta daga kan sutura da suke sawa a wancan lokacin, za ka ga in akwai bambanci ma zai yi wahala. Wacce talaka zai sa babbar riga ce da hula
Da ɗan rawani shi ke da.
da ɗan rawani ita suke sawa, talaka ita zai sa. Daga nan za ka san cewa ba sa nuna wani bambanci wanda zai yi tasiri cewa ai su shugabanni ne, abin da suka yi ko suka ci ko suka sa dole ya bambanta da na talakansu. Za su shiga cikin jama'a su ba tsoro, ba wani abu, ba tunanin cewa wani zai illatar da su.
Ba kamar yadda yanzu shugabanni ke ɗaukan jami'an tsaro ɗari biyu, ɗari biyar.
Ba kamar yanzu za ka shugaba za ga jami'an tsaro barkatai, ka ga da motoci da bindigogi da ba kamar haka ba. Za su shiga cikin jama'ar su, a dama da su, su ji damuwar jama'a. Saboda me? Kamar yadda muka faɗa ɗazu, jama'ar ita ce a zuciyarsu, ƙasar ita ce a zuciyarsu. Idan ƙasa ta ci gaba, su sun ci gaba. Idan talakan su ji daɗi, su sun ji daɗi.
To dakta, ka ɗauko wata magana ta tara abin duniya. Su yanzu idan muka kalli lokacinsu, muka duba tarihi da kuma bibiyar abubuwan da ke akwai, su ba su irin abubuwan da yanzu ke talaka zai iya gani ba na gida kaza ƙerarre an kashe miliyan kaza
Saboda ba shi suka ba shi suka sa a gaba ba, shi suka sa a gaba ba. Ba shi suka sa a gaba ba. Yanzu bari mu baka ɗan ƙaramin misali. Idan ka je cikin garin Bauchi, gida ɗaya kacal yanzu in ka duba shi, ba za ka, in aka ce maka wannan gidan prime minister ne, za ka ce a'a.
Marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa. Aka ce maka wannan gidansa, za ka ce a'a. Wannan gidan shi kenan kacal guda ɗaya A jiharsa.
A jiharsa.
Gaba ɗayan ta jihar.
To a wancan lokaci a babban birnin tarayya shine Lagos. Babu irin gidajen nan a Lagos kamar yadda yanzu muke iya gani?
Akwai gidajen sosai, amma su ba sun je su tara dukiya su gina gida a can ba ne, a'a. In yi wa ƙasa ta hidima, in na gama in bar wani abun tarihi wanda jama'a ta da al'ummata za su yi alfahari da ni nan ko da bayan rayuwata. In na gama sai in dawo gida in zauna. Akwai wani hoto da ake ta yaɗa shi ba yanar gizo ba, na ga a bidiyo bidiyo ne ake rarraba mutane. Akwai hoto na Sir Abubakar Tafawa Balewa, wai ya zo hutu daga Legas, ga ɗansa ga jikansa, ya ɗan kishingiɗa a zaurensa yana shan rake.
Na'am. A matsayinsa na Prime Minister na ƙasa.
A matsayinsa na Prime Minister na ƙasa gaba ɗaya. Yanzu wa za ka samu ya maka haka?
Wato akwai bambanci nesa ba kusa ba.
Ba a magana. Kamar hannun riga ne. Wani yana nan, wani yana can.
Subhanallah. Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kun dai je da wannan shiri namu yake tafiya. Za ku iya dai shigowa kai tsaye domin tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, ko ma wato ainihin bayyana irin naku ra'ayin musamman akan siyasar Najeriya ta jiya da kuma ta yau, wanda muke tattaunawa a kai tare da babban dakta namu, Dr. Abdulmalik Nuhu Ningi, malami a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya. Za mu karanto lambar wayan mu wanda za ku iya kiran mu ta ita kai tsaye.